Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Har ila yau wannan shiri ne waɗanda yake kawo muku al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Tana ɗaya daga cikin fitattun jarumai mata wadda tauraruwarta ta haska hasken da babu inda ba a ji ta a faɗin duniyar fina-finai ba. Wannan jaruma ta taimaka matuƙa wajen isar da muhimman saƙonni, kuma ta kasance jakadan da ta zamto abin dubawa ga matasa maza da mata masu ta'ammali da wannan harka da kuma masu kallonta a cikin lokacin da ta zayyana tana waɗannan al'amura shekaru da suka wuce. Wannan ba wata bace illa baƙuwarmu a wannan mako a cikin wannan shiri. Ku biyo ni domin ganin kowace ce. Sunana Aminu Sharif. Masu kallo, barkanmu da faɗowa cikin wannan zaure. Yau filin Ga Fili Ga Mai Doki yana ɗauke da fitacciyar jaruma mashahuriya, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka zamanto matasa waɗanda suka abin a zo a gani a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Wannan ba wata bace illa Fati Muhammad, wadda aka fi sani da Zubaina. Hajiya Fati, barka da zuwa.
Barkan ka dai.
Ya gida, ya harkoki, ya masana'antar shirya fina-finai, ya kuma jama'a?
To, alhamdulillah za a ce.
To, masha Allahu. Wasu ga ma'abota kallon fina-finai sun san fuskokinki. Wasu da suka yi kwanan nan suka fara sun ganki amma suna dabur-dabur. Wasu kuma yanzu suka taso suke ganinki.
Gaskiya ne.
Shin wace ce Fati Muhammad?
To, salamu alaikum. Fati Muhammad dai ba wata bace. Ni ce dai Fati Muhammad. Kamar yadda ka ce, wadda aka fi sani da Zubaina. A Fati Muhammad Bafulatana ce.
Masha Allah.
Kuma ni asali na zan kira kaina 'yar Kano. Duk da iyayena ba 'yan Kano bane, babana dan Adamawa ne. Mahaifiyata kuma 'yar Yobe. Amma ita Fati Muhammad an haife ta a Kano.
A ya yanayin karatu, yanayin zamantakewa, inda aka taso, waɗanda aka yi mu'amala da su har izuwa kafin a lokaci ya yi abin da ya kuma a faɗo harkar shirye-shiryen fina-finai?
To, a zahirin gaskiya, Fati Muhammad dai farko lokacin da na fara sha'awar fim ɗin Hausa, kafin dai nan gaskiya da na fara karatu na tashi hannun matar uba ne. Lokacin ka primary school na gama, ka san irin wannan ka taso a hannun matan iyaye.
A ina kenan kika yi?
A Kano. A nan Tukuntawa.
Tukuntawa.
Primary school ɗin nan ba idan ana aka haife ni. To, na zo ni sai na fara kallon wasan kwaikwayo, irin akwai wani fim Ki Yarda da Ni. Sai ban sha'awa, sai nake cewa kai, ni ma ko zan yi wasan kwaikwayo. Sai baban mu ya ce, "Me kuma wasan kwaikwayo?" Dan shi bai ma san shi ba.
A Eh.
Ka san Bafulata ne, eh. Sai na ce, "Dan Allah ina so in yi." A lokacin wanda na fara samu na ce ina so in yi shine Tahir Muhammad Fage.
Tahir Muhammad Fage.
Yawwa,
Lokacin kina da shekara nawa kenan?
Gaskiya lokacin shekara ta 15.
15 a lokacin. Masha
Sai na ce zan yi fim ɗin, sai ya ce min ai na yi kankanta, kuma ma sai ya je ya ga iyana, in ji shi Tahir kenan.
Shi Tahir Fage a lokacin.
Eh, dan suna zuwa suna dan yin wani state drama da su Awwal Muhammad Dangata ɗin nan. Awwal Dangata, eh, wasan daɓe.
Wasan da kenan? A nan unguwar taku ko?
Eh, a Badawa.
A Badawa.
Eh, saboda lokacin akwai wana da muke uba ɗaya, a hannun shi nake. Da matar uban ta matsa min sai ya ɗauke ni, shi kuma uban mu ɗaya ba ɗanta bane, sai nake hannun shi.
Masha Allah. Ikon Allah.
To, lokacin da na zo sai na ce zan yi, sai wan mu ya ce shi "Mm-mm, ba zan yi ba." Sai na ce to a je gurin babanmu. Sai na samu Tahir Fage, in za mu islamiyya sai in tsaya ina kallo. Sai in ce abin da yana ban sha'awa. Sai muka zo muka samu babanmu, sai babanmu ya ce shi bai ma san wani abu wasan kwaikwayo ba. Haka dai da yarinta sai na je na samu mai unguwar Tukunta yake na abokin babana, na ce zo mahaifina magana, ina so in yi Wasan kwaikwayo.
Wasan kwaikwayo.
Sai shi kansa sai ka da baki ce shi bai san me wasan kwaikwayo ba. Aka yi ta dariya dai, sai baban me aka wayan mishi da kai ga yanda abin ke, sai ce to idan da alkhairi Allah ya ɗaukaka, Allah ya ba da sa'a, amma duk inda nake in riƙe mutuncin kai na, gani karamar yarinya. To gaskiya a lokacin sai na je ana shooting din wani fim da babu, wanda gaskiya ina kamanta dan fim ɗin ka ne. Wani fim da babu ana yin shi a Tahir. Aka kawo ni, na ga su Murgaya Biba Ciroki da su Halisa Muhammad. Wanda na fara acting da shi a time din shine Aminu Asset. Na yi wani sun huɗu, na zo na dinga ba da labari a gida, ina ana cewa action, sai a ce cut, ana ta min dariya. To gaskiya da haka na fara, kuma na ce zan yi guda ɗaya in bari.
Masha Allah.
Tunda na dan datse magana, abin da ya sa na fara sha'awa bayan na yi wannan abin nan, akwai wata wadda take wani fim da aka taɓa yi, Tsautsayin Takaba. To ita ce a unguwar, naje in ganta, aka koro mu, na ce ni ma ko zan yi fim. To kuma na zo na ga kyar ɗin, to mun zo mun yi, sai na ce ba zan kare ba. To daga nan sai ne wani fim kuma, Abin da Kai, fim ɗin Salisu Yomen. Daga nan sai na fim ɗin HRB, Abin Sirri Ne. Shikenan tafiya ta tafiya, sai aka fara kuma.
Tafiya ta tafiya. To lokacin da kika yi ko kuma ake ta wannan magana, shi rashin fahimta ce ta sa mahaifin naki a lokacin yake amincewa da abin, ko kuma kin abin da ake yi a lokacin ga al'umma ga baki ɗaya ne shi ma ya ɗauki wannan tunanin daban har aka samu wannan tataɓurzar da aka samu?
Na'am. Ito gaskiya a zahiri a lokacin kasan ba a fara ma sai da irin fim na home video ɗin nan na TV sai irin na television da ake yi.
Na kaset da ake yi a lokacin.
To shi bai ma sani ba dan bai kallo, bai da lokaci. Wanda suka sani dai shi yayan na ne, sai matar shi. Dole duk sana'ar da zaka yi zaka samu wannan abubuwan na soki burutsun kar a yi yawan tsokaci.
ɗan tsokaci.
To wana bayan na fara, gaskiya dan uwana ne, ubanmu da na samu tangarɗa wurin shi da yawa, don haka mu kan ma in ƙara zuwa gidan shi.
Yawa, ai saboda a lokacin kai bai waye ba tukuna.
Yawa, ya ce babanmu ya bani na je na shiga shirman banza, sai ce ai sana'a ce, kuma tunda ina sha'awa, Ubangiji Allah ya ba da nasara. Na ce wan mai ƙyale ne, ce tunda haka ne in tattara kana in kuma gidan baban. Baban ya ce in dawo, ai dama ni yarsa ce. Kuma alhamdulillahi da addu'ar iyaye na zo na samu dukkan daidai ɗaukaka ta, kuma na tsara mutuncin kaina.
Gaskiya. To bayan wannan, kin fito a wancan da babu na farko, kin yi wannan shiri na Salisu Yomen, kuma kin zo kin shiga fim na Abin Sirri na kamfanin HRB da aka fara, kafin tafiya kuma ta hau ki fara ɗaukan wani mataki na rayuwa. Yaya mu'amalar ki ta faru tsakanin abokan aikinki a waɗancan fina-finai da kika fara a baya? Sannan ya kuma mu'amalar ki da na'urar ɗaukan hoto, haɗuwar ku ta farko da kika yi? Sannan wasu 'yan kurakurai ne kika fuskanta lokacin da aka fara ce miki action na farko yayin gudanar da wannan harka?
To a zahirin gaskiya lokacin da aka fara ce mu za a samun kyamara, kafin zo na zo na tadda ita Biba Problem suna aiki da Ciroki. Da na ga suna yi, sai na ga ana ta sakewa, sai a ce ta canja, sai a sake. Ni ban ɗauka ni haka za a ba. Da aka zo aka ce in sa kaya, ko na zo na zauna gabana na ta faɗuwa, ina gaba zan iya ba. Aka ban magana, aka ce ga abin da zan ce. Na zo na zauna, dan a lokacin soyayya aka fara cewa zan ana sakawa, da aka ce action, sai na irin nutsu kamar za a ɗauke ni hoto. Ban ɗauka shooting ake yi ba. Sai aka ce ba haka zan yi ba, dan a lokacin Ishak Sidi Ishak yana nan, ya ce min ga yanda zan yi. Aka dan taimaka min, aka koya min, aka ce ga yanda zan yi. Kuma na dan daidai gwargwado na, duk da dai sabuwa ce kuma yarinya a cikin su. Ban manta har Ishak ya kira ni ya ce ina da basira, in ba abin a sanni, insha Allah zan gane yadda ake.
Ki gane.
Na kuma nake cewa to da aka bayan na yi wannan sanin, sai aka ce zan ƙara wani, sai wannan magana da ne ta farko sai na ƙara maimaita ta, sai aka ce ai ba ita zan ba, wata daban zan zo ne. Gaskiya na ji tsoro a zahirin, tunda ban taɓa tunanin zan yi shi ba Yawa, eh, kuma dai alhamdulillah da taimakon Allah da kuma yan uwa sun bani support, sun koya min yadda ya kamata zan yi, kuma na yi shi.
a lokacin. To alhamdulillah. Ina ganin za a iya cewa Abin Sirri shine fim ɗinki na farko da aka fara nunawa a sinima. Ina ganin ko bayan da babun ne, amma dai wanda mutane suka ga wata rawa da kika taka muhimmiya a cikin Abin Sirri ne, in ban manta ba. Yaya karɓuwar rawar da kika taka a wurin 'yan kallo a lokacin, musamman waɗanda suka gani a sinima, da kuma bayanan da suka biyo bayan nasarar da kika samu a cikin wannan shirin fim?
To alhamdulillah, gaskiya shine kusan kamar yadda ka faɗi, shine fim ɗina na uku, amma shine fim da aka fara haskawa. Dan a lokacin mukan je kallo sinima, ba wani abu ba ne da wato Ali Nuhu muka yi waƙan, dan shine fim da na fara yin waƙa, muka yi ta Tumbaye Tumbaye. So mun yi waƙan, aka zo aka yi fim, aka haska fim ɗin, mun zo kallo. Na yi mamaki tunda ni ban ɗauka an ɗan sanni ba. Na ga na samu masoya, ana ihu, ana wannan ne, wasu su ce min ai buzuwa ce, wasu su ce ai half caste ce, ba san ba Fulatana ba ce. Kuma sai wani ikon Allah, bayan fim ɗin an ɗan haska shi a gari, da ya ɗan fita, in na tafi sai in ga mutane na tsokana ta da waƙa, sai nake jin daɗi. Dan a lokacin gaskiya sai in yi wanka in taho nan Sabon Titi Ibrahima in zauna, ina so yanda ake bin su bi ba ni ma a bi ni. Idan an koro 'yan kallo, cikin 'yan kallon nake shiga kawai da ni da in ga ni ma an ce ana bi na.
A lokacin
Yau, a lokacin shine burina, ni ma dai a san ni, a ce an san na fim. Kuma hankali dai ina ta haƙuri, sai gashi.